Watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya daidai da 24 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2018. Muna cikin Kitabul Fitan, wannan kuma shine darasi na 15. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر عن شريك بن عبد الله عن سعيد بن المسيب عن أبي موسى الأشعري قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوما إلى حائط من حوائط المدينة لحاجته، وخرجت في إثره، فلما دخل الحائط جلست على بابه وقلت: لأكونن اليوم بواب النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يأمرني. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم وقضى حاجته وجلس على قف البئر، فكشف عن ساقيه ودلاهما في البئر. فجاء أبو بكر يستأذن عليه ليدخل، فقلت: كما أنت حتى أستأذن لك. فوقف. فجئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا نبي الله، أبو بكر يستأذن عليك. قال: ذن له وبشره بالجنة. فدخل، فجاء عن يمين النبي صلى الله عليه وسلم فكشف عن ساقيه ودلاهما في البئر. فجاء عمر فقلت: كما أنت حتى أستأذن لك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذن له وبشره بالجنة. فجاء عن يسار النبي صلى الله عليه وسلم فكشف عن ساقيه فدلاهما في البئر، فامتلأ القف فلم يكن فيه مجلس. ثم جاء عثمان فقلت: كما أنت حتى أستأذن لك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذله وبشره بالجنة، معها بلاء يصيبه. فدخل فلم يجد معهم مجلسا، فتحول حتى جاء مقابلهم على شفة البئر فكشف عن ساقيه ثم دلاهما في البئر. فجعلت أتمنى أخا لي وأدعو الله أن يأتي. قال ابن المسيب: فتأولت ذلك قبورهم اجتمعت هاهنا وانفرد عثمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إمام بخاري تشو كتاب الفتن. Ina koro fitinan da zai samu a cikin Hurafa'ur Rashidun. Cikin Hurafa'ur Rashidun akwai a cikinsu wanda wannan fitinan zai shafe su, shi sai koro wannan hadisin. Wannan shi sa Buhari ya koro wannan hadisin, da mu wuce wannan hadisin wali. Amma fitina ina nuna cewa ko fitina she bai ambaci na Umar nan ba, amma ya ambaci na Usman. Na Umar shi shahada ne zai samu da wani dalili. To amma na Sayyidina Usman ƙofa ce wanda an kusa a buɗe fitina wanda ba rufe ba ila yawmal kiyama. Shi na abin da muke ciki. Ina cewa haddasana Sa'id ibn Abi Maryam ya ce akhbarana Muhammad ibn Ja'far an Sharik ibn Abdullah an Sa'id ibn Musayyib an Abi Musa al-Ash'ari. Abu Musa Ash'ari ina daga cikin mutanen na sahabai da suke ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su hijira daga Madina. Shi Abu Musa Ash'ari ina lazima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wata na da aka ba khumsi a Yaman a kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Ali ya doki yarinya a ciki, shi ya kulace Ali, shi Abu Musa Ash'ari shi ya ce ya kulace Ali don me ya ɗauki wani abu a cikin khumsi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da izinin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzo Allah zai je fatuhu Makka, Ya zai zo hajjatul wada. Manzo Allah ya ɗauki da na Fatima can da iyali Sayyidina Ali baki ɗaya aka zo. Khumsi kuma Sayyidina Ali za ba ya kawo ganiman da aka samu a can kasan Yamani. Da aka zo, Shabu Musa ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na son Ali, ba na son sa. Manzo Allah ya ce me yasa? Ya ce ya doki wani abu a cikin khumsin da aka ce kawo man, ya doki yarinya a ciki ba tare da izinin ka ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so shi, khumsin ma baki ɗaya nasa ne. Ya kulle ƙofa. Shi kuma yake shahadin sa ne ya fara wannan. Kuma sai na Ali daga homsin wannan ya doki mata cikin homsi nasa ne. Shi ya rufe masa, ya ce Abu Musa ya ce har in bar duniya ban taba kullace sai na Ali ba. Shi ne ke cewa kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata na suna zaune da manzo Allah ne sallallahu alaihi a birnin Madina. Shi manzo Allah ya fita, ya tashi, shi ya fita ila alha'itin min hawa'itin min hawa'itil Madina lihajatihi. Ya je a daga cikin kango, daga cikin kangaye na Madina, waje ana nufi kango nan noman da aka kewa shi, noman dabino, itatuwan dabino aka kange shi. To a can ‘ya'yan dabino suke, itatuwan dabino. To mafi yawa mutanen Madina a cikinsa suke biya bukatunsu na haja, tun da lokacin ba su da ban dakuna, gonaki ake shiga. To shi manzo Allah yake biya bukatunsa. To wa kharajtu fi ithrihi, Abu Musa ya ce tunda na gan bai zo ba shi na biyo bayansa. Falamma dakhala al-ha'ita, yayin da na gan ya shiga cikin wannan kangon, jalastu ala babihi, shi na tsaya kofan wannan kangon, shi na tsaya kofan, na san ya shiga can yana biya bukatunsa. To shi ce okultu, shi na ce da a raina, zancen zuci ne, la akunanna al-yawma bawaba nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam ya'murni. Shi na ce da ni kaina ni zan zama mai gadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah dai bai sa ni ba, amma ni ba wanda zai shigo nan shi ya nemi izini na. Ina fatan gane. Fa dhahaba nabi sallallahu alaihi wasallam wa qada hajatahu, shi manzon Allah ya biya bukatunsa a cikin gonan. Wa jalasa ala kuffi albi'ri, bayan ya gama akwai rijiya amma an gina bakin. Kalmata kuffi shine bakin rijiyan da aka gina, rijiya da aka gina sunansa kuffi. To she ya zauna bakin rijiyan, she suke kafafuwansa a cikin rijiyan. Ya ce fa dhahaba nabi sallallahu alaihi wasallam wa qada hajata wa jalasa ala kuffil bi'ri fakashafa an saqaihi wa dallahuma fil bi'r. Shi ya saki kafafuwansa kan rijiyan, ma'ana an gina rijiya zaka iya zuwa bakin, kuma shi ya saki kafafuwansa baki, ma'ana yana zaune kafafun suna cikin rijiyan haka ya zauna. To ike cewa faja'a Abubakar, ka duba duk wanda suke tare da shi ban da Abu Musa Ash'ari, wanda ya fara neman ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi da Abubakar. Duk zaman da ake yi, wanda ya fara neman ina manzo Allah ya tafi, shi na Abubakar. Zabi Allah da sha nan Abubakar. Duba wali farko da ake zauna can, wani ruwaya zama can ake. Shi ya taso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taso, Abu Musa tun da su matasa ne ya bi shi, shi ya zo ya so isare shi. To wanda da ciyawa wanda zai fara zuwa cikin mutanen Madina ya je gai manzo Allah ne yake nemo manzo Allah ya biyo shi, saboda ba wanda ya raba, ba wanda yake daidaiwa bai hadu da manzo Allah ba kamar Abubakar Siddiq sallallahu alaihi wasallam. Da ya je shi ya fara zuwa. Fagya Abubakar yasta'zin alaihi, ya zo yana ganin na tsaye nin ke rufe, ina neman cewa manzo Allah yana ci in shiga.
Fakultu, shi na ce da shi, kama anta, sayayin da kake sayawa, kar ka motsa. Kama anta, ka sayayin da kake. Shi na ji na nemi izini. Tun da shi ya kallafa masa kansa, ya ce kama anta, ka tsayayin da kake, shi na je nemo izini. Hatta asta'zin lak, har nemo izini. To shi Sayyidina Abubakar kuma yana saman manzala ne hori shi Abu Musa yi wannan. Fa waqafa, shi ya tsaya. Saboda shi manzala daban, la Allah ina sama manzala ne ba labar sai tsaya. Shi ya je, fajitu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa ya ce shi na je wajen manzala. Fa qultu ya nabi Allah, shi na ce ya nabi Allah, Abu Bakar yasta'zin alai. Abubakar yana neman izini ya shigo. Faqal, shi manzala ya ce idan lahu, ka bashi izinin shigo. Wa bashirhu bil janna, ba shi bishara dan aljanna ne. Wannan shi ne hadisai mutafaka alaihi da masani da komai. Mubashar na bi janna, yan shiya suna soke wannan hadisin. Abubakar fi janna, wani fi janna, sun ce hadisi da'ifi ne. Ga dan shiya itinkara hadisi ce hadisi da'ifi. Yaushe dan shiya yana ina da sanadi? Ba watan Rajab muke ba? Suna da sanadi na watan Rajab. Duk hadisan da kake ganda ana yawo da su a titi ana kiryan nan, dan shiya suka aji shi. She yanzu nan shi an ci ya farfado suke fada. Ku ringa bin labaran su kuji. Wanda ya yi raka biyu tsakanin Magrib da Isha farkon Rajab, ina da ladan annabawa guda 70. Ina da zai yanta mutane kaza, ina da yanta kaza, ina da yanta kaza, ina da yanci kaza. Saboda ajannan su ba san ajannan ba, ba san wutan ba, san Allah ba. Abin da ya zo zuciyarsu suke faɗa. Ka ce mutum ya yi raka biyu tsakanin Magrib da Isha ranar Juman farkon Juma'a, kamar wannan Juman da ya wuce jiya kenan, kana da ladan annabawa guda 70. Ba kwa gan cikin masu yawan masu wazin titin nan turmi su ma suna faɗa wannan? Mutum ya yi kaza yana da ladan shahidi guda 70, shahidi guda kaza. Shi shahidin ba shi da abun yi, bai yi wannan nafilan ba kafin a kashe shi. Ku ne raka biyun da kuka yi tsakanin Magrib da Isha, kana da ladan annabawa guda 70. Ba dan shawa zai wannan kiryan. To waɗannan hadisin su ba su da sanadinsa. Fada suke cewa ruwayan Ahlul Baiti ne. Ko nan bakake a nan za a gan sun samu ajiko 30 nan, kiryan da suke ma al'umman kenan. Suna ƙarfafa saboda shi Rajabiya da maguzanci ne da kasan Iran da Shawa suke yin sa. Suka ga ana masawa bota-bota kaburi da iskanci iri-iri da gunki. To shi ne ake so a shiga da shi a jini da ƙarfin tsiya. Wanda ya yi kaza yana da kaza, wanda ya yi kaza yana da kaza. Da hankali ka kalli annabawan da an yanka su an kashe su, ka zo ka yi raka biyu kawai ka fi shi lada? Shi ba shi da commission ne annabi? To kaga idan lahu bashiru bi janna. A wannan Buhari ne, ko da ki ba ruwansa, Qur'an ma sun taba shi, baranta wani zancen Buhari. Ce dan aljanna ne. Eh, Abubakar dan aljanna, ko ka yadda ko ka yadda, wannan kuma ya shafe ka ne. Wannan kuma ya dame ka. Amma Abubakar dan aljanna ne, ko ka yadda ko ka yadda, ka yi zanga-zanga ko ka zaga ko ka hada kai da Amerika, hada kai da koma waye dai, zaka mutu a banza wofi da jahilci, ka zo ka hadu da Ubangijinka. Abubakar da dan aljanna ne. Ka yi zanga-zanga. Ajinin da aka fara shi bayan al-yawma akmaltu lakum dinukum, ajinin banza ne, ajinin wofi ne. Shi an ci bai kafu ba shi bayan al-yawma akmaltu lakum dinukum. Wani ajini za a fara bayan an gama Arafa ƙarshe, an gama ajinin, an cika shi, ka zo ka ce an kashe Husaini, an kwaci limanci, shi ke na ka tada wani sabo ajini fur, ka ringa ba da lada. Eh, kane da Allah. Ga jahilcin siya, ga mummunan zato, ga rashin fahimta, ga bakin cika a banza, ga rushe ajini, ga zandaka. Ya ke da waɗannan? Sun ce har yanzu in kun duba shugaban kasan Iraq nan Wanda ake kira Maliki, wanda ya sauka nan, kazan shi kamar wani juju-juju shi ya fasa kwai, ya ce yaƙin Mu'awiya da Ali bai kare ba yanzu. Za a ɗauko fansa. Me da ɗauko fansa? Ana kira mu nawasib. Za a ɗauko fansa. Duka za a san yadda za a yi da mu. Shi sa yaƙin da suke a can, duk an ga ahli suna ta samu gashashen nama, sha kashe su da 'ya'yansa, taka masu Kur'ani. Ana jin haushin su. Me? Wai sun goyi bayan Mu'awiya. Ba mutanen ba san me ake yi ba. Ka faɗa wannan kalman, me za ka zo ka gaya wa Allah? Ba wani mutum tun asalin abun ya fifita Mu'awiya fiye da shi Ali, babu. Ko wanda suka shiga yaƙin Mu'awiya dai, ba na samanin wanda suke birnin sahabai wai su sun shiga wajen sai na Mu'awiya. Mu'awiya a can ya ɗauki rundunar sojojinsa. Wasu sahabai da sun yi tawakkufi, suna ganin wa in ta'ifata ne. Shi suka yi sulhu. Akwai wanda ba su shiga ciki ba, wanda suka shiga kuma sai na Ali suka taimakawa. Kuma baka da aya ƙwaya ɗaya da Sayyidina Ali ya ce Mu'awiya kafiri ne. Ka zo ka tada wani addini sabo da katin nadi da wakoki da fareci a titi da mutu'a kamar da shaji ne, kuma ka ce a bakar dan wuta ne ka zama lafiya. To duk irin waɗannan tarkacen yaushe ne za a sauran ba duniyan ƙarshen duniya ba? Yaushe za a sauran wannan mahara yarda? Kamar wani waƙa ne ya fito kwanan nan, Allah ya sa kun ji shi. An ji wani waƙa da wani dan faiza yake fada cewa Burhanin ka ba Allah mulkin duniya ya kasa, yana neman hankuri. Da hankali zai ɗauka wannan magana, ana zaman wasa ne. Ta yanzu an fito da su saboda zandaka yanzu ya fito, kowa ya jin da ya gin dama. Zaka tar da makiyan Allah suna cikin waɗannan fito da waɗannan abubuwan. Wannan shine zandaka. Ko Kureshawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yaƙin su, su ne Kureshawa kafirai, su Abu Jahal. Sun yadda akwai Allah na hakikan. Abu Jahal ya yadda, Abu Lahab ya yadda akwai Allah na gaskiya. Qur'ani ya ba da wannan. Abin da su ba su yadda ba, Allah yana da mataimaki, yana da wuzara, su ne gumakan. To amma waɗannan zanadikan, waɗannan mutanen ƙarshen kafiran duniya na su da Fir'auna a kafa suke. Su suke cewa wai Niyansu ne san ma abin nan Allah mulki a duniya kasa, ana ba shi hankuri. Wai waƙa yana nan, ya kamata ku ringa ji. Ya kamata ai ba abin mamaki ba ne. Ba su ɗaya ne, group ne. Ina wanda aka yi hayaniya ya zagi annabi a nan ci za a kama shi ba, yanzu ina nan ba ina yawonsa ba. Wani abu na kulle. To amma da ajinin da zaka yi shi, ya zaka yi ajini kana zagi Allah? Wace ajini ne kuma? Wace ajini zaka yi kaza? Wannan marayuwan wata jahannam ne a duniya ma, jahannam duniya ne. Ko kafirai ma ba sa iya wannan rayuwa. Wata jahannam ne. Ko Yahudu, Yahudu suna suna da Allah. Zandaka kenan, shi ake kira zandaka, wanda za a gan sun ajiye hadisi. Zandaka suna ce wai Allah ya hau doki ya mai irin waɗannan zanadika wanda ba su da manufa, ba san me suke yi ba, fulansa ba. To waɗannan zandakan shi ake so a mayar da shi. Sun ce in ba kai niyansu ba, ka san Allah mai gardama ne, don mai ka ɗauko ka bashi. Ina nan waƙa yana yawo. To abun bakin ciki, mabiya ba san me ake yi ba. Ko da akwai bayan Allah cikin su wanda zikiri ne shiga da su, amma wannan kalman ya fi sama da kasa nauyi. Kuma wace ajini za ka yi da wannan abu? Wace irin ajini ne? Da kun saurare kuma wani dan shi nan na aka yi mukabala shaksiya da shi da wani bawan Allah ana kiran Adnan, ina Syria, babban malami. She dan shi ya gaya masa ce da Allah ya ce fadhkur la zikran kathiran, ya ce ai na Fatima ki mangana. Ai a yanzu in baka da hankalin ka shiga wannan abun, ka shekara duniya ma shi ka nemi mutuwa. Ya ce zikiran kathiran nan na Fatima ke mangana.
A ringa ambacin na Fatima da yawa, ba Allah ba. Kagan shakikai ne ya ambace na Fatima da yawa. Ai fadhkurullaha ismu jalala da ko maukaci ne kai Allah da ba tanis ba ne. Fadhkurullaha ba ci fadhkurullaha ba. Ya dan shiya. To duk da abin da zai baka mamaki, duk da haka ko wanda suke yarda da su, wannan shine tashi hankali. Yanzu mutum a kaji dan sheki ce fazkurullah fa ina nufi da na Fatima ne, kuma ana shiga shi an cir. Wani kuma ya zo yana cewa Allah fa in ba taurin kai Allah ba an baka mulki ba za ka iya ba, don mene ka karɓa? Yanzu kuma ana shiga wannan hanya. To yanzu da me za ka ji? Shi ne zandaka in ba fir'auna ba. Wannan zandaka da fir'auna suke so, fir'auna mai yarda nan Musa yana da Allahnsa, amma wannan Allah fa bashi da shi. Niyansu ne ya samu masa. Niyansu da aka haife nan Senegal da babu shi. Niyansu da aka haife shi ina da maulidinsa da mamansa ta durkusa aka haife shi. Akwai ranar maulidinsa yana nan. Kai wanda ya karɓa jina gunsa ma waye ci gani shi ma akwai ranar haihuwansa da abin nansa. To yanzu maulidin da kuke yi, maulidin Allah ke yi ne? Allah ke masa maulidi? To abin da zai tada hankali ana yi sa, amma mai hankali zai yi wannan abun ne? Hankali zai yi wannan abun ne? Wannan shi ne tashi hankali. Ana shiga shi yanci, ana shiga wannan kuma tarkacin. Yaran mata suke hamshi waƙa, suke hamshi. To dan Allah daji ne kai wannan wurin, wallahi daji zai kawo ba gara mutum bar duniya ba. To wannan me za yanzu, me za ka ce? Yahudu suna da Allah. Yahudu wanda ce Uzair ibn Allah na, ai akwai Allah kafin na da da. Nasara sun yarda akwai Allah kafin na da da. To waɗannan samu ma Allah aka yi. Wannan su ne ƙarshen kafirci a duniyan nan. Kuma an yarda wai shi addini ne. An yarda wannan shi ne addini. Wannan shi ne addini. Yake cewa
Fadakhala
eh she to she ce fadakala faja an yamini nabi sallallahu, she zo she na bakar she zama yamini dama manzana sallallahu alaihi wasallam.
an yamin nabi
Fakashafa an saqaihi wa dallahuma fil bi'r. She shi ma ya zama yadda manzana sallallahu alaihi wasallam. Sahabai ko sallah manzana yake yi in ya ciro takalmin she sun cire. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana. To in kana son tatbikin sa ka je wajen sahabai. Da ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna bakin rijiyan, ya nada zan ligansa kuma ya soko da kafafansa a rijiyan. Sai na bakar mashi mai yayi wannan iya gaya suna kenan. To fagya Umar kaji shi Umar kuma ya zo. Fakultu kama anta kasaya kama yadda kake, hatta asta'zina lak, zan nemi izini a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam idan lahu bashirhu bi janna, ba shi bishara. Dan Allah wadannan ji sai in yadda shi in zo zanga zanga titi da bakin kaya a ce wai sai na Umar dan wuta ne, Umar dan wuta ne, me wayan an karbo limanci a wajen Sayyidina Ali. Wani limanci, wani irin hauka, wani irin tunani ne, wani irin zandaka ne, wani irin fahimta ne. Ka ɗauko rayuwar Sayyidina Ali ya taba taba waɗannan idoki budurwa yarinya yar na Fatima idoko ya aura ma Umar. Kai kuma ka zo ka ce kai kana son Ali, kana son na Fatima, har zikirin ma fazkulla kathiran nan na Fatima ake mangana ma an doki na Fatima ta yarda a doki yarta budurwa an ba kafiri shine Umar sanam Quraysh an doka an bashi. In ba waɗannan da ba san miske ba tura su su rushe addini masu botan wuta, wa zai yi wannan tunanin? Farko ne ka kafirta. Qur'ani ne ya ce kar aura ma ƴaƴan matan ka, kar aura ma kafirai, ko da kafiran sun burge ku. To shi na Ali shi wannan ayan bai san da shi ba ne. Kun ce Ali shi na Umar kafiri ma ba kafiri ma dan gunki bi sanam Quraysh ne. Ya ma manzala mu'arada.
She tukuncinsa shine zai doki Ummu Kulsum, jika manzana first class, yar na Fatima, a doko aura ma Umar, kuma sai haife yara biyu. Na ake da waɗannan? Ka sai akwai wani tunani ne daban, ba addini suke yi ba. Ya ce fakultu kama anta hatta asta'zina lak. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam idan lahu bashiru bil janna. Faja an yasari nabi sallallahu alaihi wasallam, shomar ya zo dama manzo agu manzo Allah, fakashafa an sa kaihi fadallahu ma fil bir. Shi mai sai na Bakari na nan, menene Umar ina nan, manzo Allah yana sakiya. Shi sa kabarin su haka yake. Kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina kwance a ɗakin na abin nan na Aisha. To wani ruwayan na Alkasim ibn Urwa, shi abin da yake mangana Kasim ibn Urwa yake cewa daidai da kafaɗa, ba cibiya ba, kafaɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai kafaɗa manzo Allah, daidai kafaɗa man shi da an buɗe masa kabarin sun da yar gidan na Aisha ce. Shi an buɗe ma shi Alkasim yake cewa, shi Alkasim ibn Muhammad yake cewa ya umma akshifu an kabar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi Alkasim ibn Muhammad da aka buɗe shi ya ce daidai kan na fa sai na Bakar kansa yana daidai da kafaɗa manzala sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarshen kafan sai na Bakar a nan na aka aje Umar, kuma a nan suke kwance. Amma siya sun ce karya ne ma Abubakar da Umar ba naka birne su ba. Kaga lokacin ba su musulunta ban ba, ba sa nama, ba su ma shiga addinin ba. Shi ne ke cewa famtala alkufu, she bakin rijan ya cika ya isa. Falam yakun fiye maglis, ba wurin zama. Thumma ja Usman, she Usman kage zaɓi Allah. To ma Allah ne ya tsara kowa gurgudun mu'amalan sa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya zaɓe su. Eh, zaɓi ne daga Allah. In ba zaɓi daga Allah ba, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo sako, aka maka Allah Bilali shi ya zo yake bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahabi kuma wanda baban manzo Allah da Abu Lahabi babansu ɗaya, lokacin kuma Abu Lahabi yake zagin annabi, amma Bilal ya zo ya shiga gidan nubuwan. Ya zaka yi da wannan ba kudurar Allah ba? Abu Lahabi wanda baban Abu Lahabi da baban manzan Allah Abdullahi babansu ɗaya, amma Bilal shi ya zo ya yarda cewa manzan Allah annabi da Abu Lahabi kuma ya ce tabban laka. In ba Allah ba wa zai yi wannan? In ba Allah ba wa zai yi wannan?